Da al'ummar Sharaɗa, da al'ummar Yakasai, da al'ummar Tudun Nufawa, da al'ummar Zaitawa, da al'ummar Shahuci, dukkanin suka taso suka ce, "Garzali Obasanjo, to ka tsaya, domin kai ne za ka yi gwagwarmayar da za a nemi 'yanci, domin kai ne za ka kare muradin al'ummar ƙaramar hukumar Birni, domin kai ne za ka taimaki shugaban ɗariƙar Kwankwasiya ma gaba ɗaya, ka kare mutuncinsa, ka kare mutuncin gwamna a ƙaramar hukumar Birni." Idan muka rasa irin su Garzali Obasanjo a Kwankwasiya, ai mu kanmu dole mun san cewar ba ƙaramar asara muka yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, abin da yake tafi da ni, na zo ne in kawo wa 'yan ƙaramar hukumar Birni albishir mai kyau, wanda kuma muke tunanin cewar in Allah da mafita ce a ƙaramar hukumar Birni gaba ɗaya.
Me wannan albishir ɗin?
Albishir ɗin da na zo musu, in bayyana musu Garzali Obasanjo. Garzali Obasanjon nan, idan aka ce Garzali Obasanjo, ba a buƙatar makarin bayani, domin duk wanda yake Kwankwasiya, yake a ƙaramar hukumar Birni da Kano gaba ɗaya, ya san waye Garzali Obasanjo, ya kuma san muhimmancin Garzali Obasanjo a wannan tsari namu na Kwankwasiya, domin shi mutumin kirki ne, wanda kuma muna ganin cewar in Allah ya ba shi dama zai fitar da ƙaramar hukumar Birni daga cikin halin da ta shiga, wanda aka makare ta shekara 8 ba ayyuka na ci gaba, ba taimakon al'umma, sai horar da yara masu zama 'yan shaye-shaye. To wannan muke ganin cewar idan Allah ya kawo Garzali Obasanjo ƙaramar hukumar Birni, ya zama shine ciyaman na ƙaramar hukumar Birni, to fa wannan ta kau. Tsakanin matasanmu mata da maza za su samu dama ta su yi karatu, za su samu dama ta sana'o'i, za su samu dama in Allah ya so ya yarda ta manya-manyan abubuwan da za su na more rayuwa, wanda ba sai kowa zai tsaya da kafafuwansa da izinin Allah.
Baka ganin cewa a cikin tsarin tafiyar taku akwai waɗanda suke gaba da shi Garzalin, wanda suka fi shi cancanta da jajircewa, kuma suna ƙaramar hukumar? Baka ganin ba su suka fi dacewa a ku yi musu kiranyi su zo su tsaya domin kawo wa ƙaramar hukumar ci gaba ba?
To ai idan aka zo aka ce maka jajircewa a ƙaramar hukumar Birni, ai maganar ka zo ka kawo wani ma, in dai da Garzali Obasanjo a gurin, to bana jin akwai wani wanda yake ya ɗara shi, wanda muke kallon cewa ya fi shi gogewar da za a zo a fitar da ƙaramar hukumar Birni daga cikin halin da ta shiga. Ka duba da shi Garzali Obasanjon nan, abin da isa matasan ƙaramar hukumar Birni da al'ummar Sharaɗa da al'ummar Yakasai da al'ummar Tudun Nufawa da al'ummar Zaitawa da al'ummar Shahuci, dukkanin suka taso suka ce, "Garzali Obasanjo, to ka tsaya, domin kai ne za ka yi gwagwarmayar da za a nemi 'yanci, domin kai ne za ka kare muradin al'ummar ƙaramar hukumar Birni, domin kai ne za ka taimaki shugaban ɗariƙar Kwankwasiya ma gaba ɗaya, ka kare mutuncinsa, ka kare mutuncin gwamna a ƙaramar hukumar Birni." Idan muka rasa irin su Garzali Obasanjo a Kwankwasiya, ai mu kanmu dole mun san cewar ba ƙaramar asara muka yi.
To ai magana ake na cewa wai shi ai ba mazauni bane, ba a gano shi a cikin al'amuran yau da gobe na cikin al'ummar ƙaramar hukumar.
Eh, to ai ka gane wani abu guda ɗaya, shi ai ɗan siyasa duk inda ka ce ba mazauni bane, to ƙoƙarinsa, musamman irin su Garzali Obasanjo, duk inda suka tafi fa, idan suka je suka durƙusa, kukan da suke, ya za a ci gaba ƙaramar hukumar Birni, ya za a taimake ta. Tafiya ake ta jajircewa ta nemo aiki na al'ummar na ƙaramar hukumar Birnin, a ga an dasa matasa, an dasa ɗalibai, an taimake su. Makarantun muka dubi irin halin da suka shiga ciki, a musamman in ka shiga ƙaramar hukumar Birni, za ka ga makarantun mu sun zama abin tausayi. Shekara 8 aka yi ƙananan gurare na shan magani a ƙaramar hukumar Birnin nan, wanda aka shekara 8 ana yin gwamnati, yau ba a iya samar da ƙananan gurare wai ka zo ka yi ɗan shago ma, zo ka sha alaba mu lafiya, dukkaninsa ba iya yi ba. Da tebur ɗaya ko benci ɗaya a taimake ka ma a baka maganin ka sha ko kafin ka tafi ka ga babban likita, ba iya yi ba. Amma ina da yaƙinin idan Allah ya kawo Garzali Obasanjo ƙaramar hukumar Birni, ba na haufin cewar dukkanin rukunin ƙaramar hukumar Birni za su samu tagomashi na ɓangaren ƙananan asibitoci, na ɓangaren makarantu, na ɓangaren sauran wasu abubuwa Wanda za a yi na more rayuwa, wanda in dai matashi ne a ƙaramar hukumar Birni sai dai ce san barka, amma ba zai yi wayo Allah ba. Kuma iyaye za su san cewar lallai ɗansu ya zama wani abu wanda zai kare musu ‘'ya'yansu daga bijirewa, zai kare musu ‘'ya'yansu daga ƙofar shaye-shaye, zai taimake su tsaya da ƙafafuwansu.
Wai ka yi batun cewa ba wani aiki da aka yi, duk aikace-aikacen da suke cikin ƙwaryar birnin Kano da kewaye cikin ƙaramar hukumar Birni da aka yi duk ba ku gani ba?
Yo Alhaji, ka zo da wannan maganar? Ai banda dawowar mu da muka yi ta Kwankwasiya, amma idan ka auna shekara 8 ɗin da aka yi, dawowar Kwankwasiya da muka zo muka karɓi gwamnati shine ake kallon cewar an samu falala da Allah ya kawo Injiniya Sagiru Ƙoƙi, Allah ya kawo Sarki Aliyu Daneji, gogaggu jajirtattu. Shine fa aka tsaya ƙaramar hukumar Birnin ma ta farfaɗo har ake zancen ta yanzu, amma sai da aka mai da ita mutuwari. To akan irin wannan kadamin, dan me zamu ci gaba da tafiya akan irin wannan kadamin muna kallon zakakurai wanda mun tabbatar su ne za su taimaki al'ummar, sannan mu dinga wofintar da su muna barin su?
Wai ana ganin shi ma duk damar da take hannunsa fa a yanzu hakan baya iya taimakawa al'umma.
To ai wanda bai san shi, wanda bai san Garzali bane shine zai faɗi wannan maganar, amma dukkanin wanda ya san Garzali daga mu'amala ta manya da yara da matasa, shi fa kowa nasa ne. Babu wani zance, ba wani mahaluki. Kai Garzali ba sai ka je ka ce da ni ba ni ba. Garzali idan ya zo yanayi yake kalla, ce kai wani yana buƙatar a taimake shi, aje a taimake shi. Garzali Obasanjo, matasan da yanzu ita maka lissafin ba zai kai adadin lissafin in maka sai mu ɗau wani lokaci muna yi da kai. Amma Garzali Obasanjo ya bada gudunmawa ƙaramar hukumar Birni, kuma ni ina tabbatar da 'yan ƙaramar hukumar Birni shine wanda zai taimaki gwamna, shine wanda zai taimaki Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shine wanda zai kare mutuncin 'yan ƙaramar hukumar Birni gaba ɗaya, wanda bana jin za a samu jarumi gwarzo wanda za a yi gwagwarmayar da shi a ƙaramar hukumar Birni ka huce takaicinka na waɗannan mutanen da su ba su da aiki illa su ɓata al'ummar.
A ƙarshe, da wani saƙo za ka rufe?
A ƙarshe ina so in rufe da ina so in gaya wa al'umma, ku fito mu yi da fifi, ku fito mu yi da fifi, ga ɗanmu ya fito. Wannan ɗana mu zuma ce farar saƙa, mutum ne mai alkhairi, mutum ne mutumin kirki. Kuma idan suka zo suka haɗu da mutum uku, da ɗan majalisar mu na tarayya Injiniya Sagiru Ƙoƙi, da ɗan majalisar mu na jiha Sarki Aliyu Daneji, ga Garzali Obasanjo a tsakiya, ai an rufe ƙofa a ƙaramar hukumar Birni. Aiki kam sai abin da aka gani.